Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Baibayi, wallafar Gimbiya Ado Bayero. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce, na tabbatar lalle Mahmud masoyi ne na gaskiya. Bai ziga ni na ɓata da iyayena ba, ya ban shawara ta gari, daɗin harka da mai ilimi kenan. Na ce insha Allahu zan bi dukkanin shawarwarin abin da muka yi kuma za ka ji. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta ɓangaren Mahmud, ashe shi ma yana da matsala kwatankwacin tawa, sai dai shi tasa da sauƙi tunda ba iyayensa ke son haɗa su ba. Fanta Gana, ‘yar Alhaji Gana mai canji ce. Mahaifinta shahararren mai kuɗi ne a Guru, amma mazaunin Legas, a can yake harkar canjinsa. Matansa uku da ‘ya'yansa da dama su Fanta a Legas suke karatu, amma fa kowane hutu a Guru suke yin sa. Unguwarsa ɗaya da su Mahmud, ƙawar Haddama ce, ƙanwar Mahmud. Tun suna yara in dai sun zo hutu Guru, ba ta da ƙawar da ta wuce Haddama, koyaushe suna tare. Fanta yarinya ce kyakkyawa, ‘'yar gayu mai ji da kai. Ganin babanta na da kuɗi kuma ba a nan Guru take da zama ba, shi yasa take ganin su ƴan ƙauye, ba da kowa take mu'amala ba sai ka isa. Amma duk wannan ajin nata ta zubar da shi a sanda ta kyalla idan ta kan Mahmud. Shine daɗin makalewa Haddama don ta samu shiga gun Mahmud. Duk wata kisisina da kinaya da za ta nuna wa Mahmud ita mace ce ta yi don ta ja hankalinsa ya ce yana santa. Amma ta yi rashin sa'a, Mahmud bai taɓa nuna sha'awa a kanta ba, ya gane manufarta, sai ma shan ƙanshi da yake yi idan ya ganta. Amma da yake ba ta da kunya, ƙiri-ƙiri ta fito ta nuna masa sansa take yi. Ganin bata samu tarba mai kyau ba, bata damu ba, ta ci gaba da nuna wa ƴan uwansa san Mahmud take yi. Ta ajiye girman kanta a gefe guda, ta fara hidima da innarsa da ƴan uwansa don ta samu shiga. Ko taɓa tsintsiya ba ta yi a gidansa, amma in ka ganta a gidansu Mahmud tana aiki, sai ka ce bata san ciwon jikinta ba. In ka ƙi sharar masallaci, Hausawa sun ce ka yi ta kasuwa. Haka in za ta zo hutu daga Legas, tsaraba sosai take tahowa da inna da ita da kuma ƙannansa. Inna na ganin kirkin Fanta ƙwarai, ta sha yi wa Muhammad maganar ya aure ta, amma sam yaƙi. Daga Fanta har innar na ganin a hankali Muhammad zai karkata kanta saboda yadda take son sa. Idan ta ya rufe, tana gama secondary school ta yo Guru baki ɗaya saboda Mahmud. In dai zai zo weekend, ita ce sarkin shirya tarbarsa, har gyaran ɗakinsa da abincinsa ita take yi. Kwatsam Mahmud ya zo musu da albishir ɗin haɗuwarsa da Jidda, cewar ai ya samu mata, ya fito da hotunan ta ya nuna wa inna, sai murna ake ta taya shi, ganin bai taɓa zuwa da zance makamancin wannan ba. Inna ko sai murna zai yi aure take yi. Haddama ce bayan ta gama yaba hoton Jidda ta ce, to ya za ka yi da Fanta? Ya yi tsaki ya ce, karki ɓata min rai. Dawa ya ce miki zan aure ta? In tana shirmanta kin ga ina shiga ne? Ba ku ne kuke ƙara ziga ta ba? Sai ki sanya da zaki da ita. Haddama ta ce, in ka taimake mu yaya, ina jin kunyar Fanta, ba za ta ji daɗi ba. Ka haɗa su kawai, ina san yadda Fanta ke son ka, ko mata nawa gare ka, in dai zaka aure ta ba za ta damu ba. Ya ce, sai ka ce ni kaɗai ne namiji? Ta je ta samu wani mana, tunda ni ta yi rashin sa'a mace ɗaya ta ishe ni, ba ni da sha'awar tara mata. Haddama ta ce, inna yi magana mana. Mahmud ya saurin katsa Haddama ya ce, kin san Allah, kika sa inna a cikin maganar nan ranki zai ɓaci fiye da zatonki, zan ɓata kwata-kwata da ki. Ganin yadda yake cin kicin ya sa Haddama ta kama bakinta. Inna ko cewa ta yi, ni me nawa a ciki, ni zan zauna masa da matar, duk wanda ya kawo karɓar ta zanye. Mahmud ya ce, yawa inna, kar ki bi shirman su. Fantana can tana shiryawa jin Mahmud ya zo, kafin ta shiga cikin gida, daga ƙofar ɗakin Mahmud a buɗe ta san yana ciki, sai kawai ta sallama ta shiga. Bai ji daɗin yadda ta same shi ba, daga shi sai dogon wando da singileti yana shan iska. Da yake ba wuta yana karatun jarida. Tana yanga ta gaishe shi, ta samu kujera kusa da shi ta zauna, ya amsa mata a daƙile.
Tana zama hoton Jidda ya sa a frame, tana zama hoton Jidda da ya sa a frame ya ɗora a kan TV ya fara jan hankalinta. A hankali ta tashi tana dubawa ta dube shi ce, "Wace ce wannan?" Ya saki fuska yana dariya ce, "Jidda kenan amaryarku, ya kika ganta?" Kamar ya daba mata wuka saboda tsabar kishi ta ce, "Wai da gaske kake yarinyar ka ce?" Ya ce, "A matata dai, in yi miki gyara." Ta ce, "Kai ne dai kai mistake, in dai ina raye ai ba wata ƴa mace da za ta kira kanta matarka sai ni." A sakarce ce, "Au, Allah, yaushe kika zama matar ta ban sani ba?" Ta ce, "In abu ya tabbata za ka sani." Ya maida maganar serious dan ta nutsu, ya ce, "Fanta, ki sa nutsuwa a zancen ki, mu kashe maganar nan yau tsakanina da ki. Kin san ban taɓa cewa ina son ki ba, balle zancen aure ya shiga tsakaninmu. Ina so ki fita harka ta, namiji ba a sa shi so dole. In ni na yi miki fine, na gode soyayyarki, amma ke ba tsara ta bace ba." Ji take kamar ya zuba mata wuta dan ciwon da maganar ke mata. Sai hawaye ya ce, "Wannan ba abun kuka ba ne ba, ai soyayya kamar siyasa ce, kowa da ra'ayinsa. Namiji a rayuwar aure shi ke da fawa, in ya auri macen da ba shi da ra'ayi za a sha wuya, ba kamar mace ba da zuciyarta take da rauni, lokaci kaɗan za a iya canja ta. Ki sani duk munin mace ba ta rasa wanda yake santa, balle ke da baki da makusa." A fusace ta miƙe ta ce, "Ya isa haka, cin mutuncin akan wata kake wulaƙanta ni? To baka isa ba, mu zuba mu gani, ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare." Ta sa kai ta fice tana sharar hawaye. Ya daga kafaɗa ya ce, "Ke ya shafa." Bikin Hauwa ya tashi, kasancewar ni ce babbar ƙawa ya sa na tsagaita da yi wa baba magana. Na bari sai mun gama biki. Ba na son wani ɓacin rai ya gifta min a bikin ƙawartawa. Ranar da wuri na tashi muka tafi salon da Hadiza, da yake salon ɗin can kusan gidan yaye ne, a ƙafa muka ƙarasa. An yi min setting mai kyau, sannan aka yi min gyare-gyare, aka yi min gyaran farce, da yake bana sallah a lokacin, jan farce ƙafa da hannu. Hadiza kitso aka yi mata ƙanana, tun a salon ɗin Hadiza ke yaba kyan da na yi. Karfe 3 na rana mun gama komai, mun fito sanye nake da abaya, na rufe kaina da mayafinta, ban yi kwalliya ba, na ɗan yafa mayafin. Muna tafe sai na ji ana mana hon, da yake na saba da jin irin wannan, ko kulawa ba mai ba. Muka ce in mai ya gaji ya daina, tunda dai mun san ba kan hanya muke ba. Ya sha gaban mu, a fusace nake da niyyar zan ci mutuncin koma wane ne, kawai sai na ga Mahmud ya fito. Na ce, "Ah, dakta, ashe kai ne, ni motar ce ban gane ba." Hadiza ta ce, "To, dara ta ci gida, da kin shirya yin tijara." Mahmud ya ce, "Amarya ki ce na kawo ki gani." Ya nuna mata sabuwar mota. Na kalle ta nace, "Kai, amma ta yi kyau, yaushe ta iso?" "Yau ɗin nan, ai da can gida zan je, ashe da mun yi saɓani. Unguwa za ku ne?" Na ce, "A'a, daga salon miki. Ka manta yau za a fara bikin wato takwarata?" Ya ce, "Ni na isa na manta da bikin Hauwa?" Ya duba Hadiza ya ce, "Tsohuwa, ke ma kina gyaran gashin ne?" Ta ce, "Baka san tsofaffin zamani da mu ake yin komai ba?" Ya yi dariya ce, "Ke dai akwai ki da budurwar zuciya. Ku shigo mu ƙarasa." Muka shiga, yana taimakin motar, ya ce, "Sai mu fara koyon tuƙin ɗin da ita ko?" "Koyon tuƙi? Ai da tsohuwar mota za mu fara, kar na je na buga maka mota. Ka san ni da tsoro fa." Ya ce, "Ni ko bana jin ki, in dai kin sa kanki abu za ki iya." Muka isa ya ce, "Ku shirya koyo. In aje kwanan ko bayan za ku tafi ba?" Na ce masa, "Yanzu kuwa tun wajen ƙarfe 2 ya kamata a ce na je, lalle tunanan na jira na, kar na ɓata ma lokaci." Ya ce, "Sai dai in ba a so a je da ni ne, ni ba abin da nake." Ya duba Hadiza ya ce, "Ga wadda za ta yi delay nan, kin san shirin su." Ta ce, "Kai dai ka santa." Ta ce, "Kai dai ka sani, ni ba za ni ba ma baki ɗaya." Cikin zola ya ce, "Manyan baƙi kenan." Na ce, "Kamar kai ba." Na shiga wanka na shirya, na sa lace purple riga da siket ɗin da na yi, shi ya ƙara fitowa da ni. Na yi kwalliya tsaf, na feshe jikina da turare, na yi ɗauri na mai kyau sai ka ce gwaggwaro. Na saka jaka da takalmi light purple, ga mayafin da ya ciza. Na samu Mahmud ya kwantar da kujerar mota yana jin ƙira'ar Shuraim. Ya limshe idanu yana bi, na ƙwanƙwasa gilas ɗin motar a hankali ya buɗe ido. "Na barka kana ta jira ko?" Ya ce, "A ai baki daɗe ba ma." Ya ce, "Kai, ba dan ba dan ba, ai da fatan nan ma ba zan barki ki je ba." Na ce, "Dalili?" Ya ce, "A ina zan yarda ki shiga cikin maza a haka, a kalle min ke, ga mazan nan ƴan gaza gani, wani ya ce zai shiga, ban gama kwance wani ƙullun ba a ɗaura min wani." Na ce, "In ka ce haka ba ka yarda da ni ba kenan." Ya ce, "A 100% ba ni da kokonto a kanki." Ya ce, "Gaskiya kwalliyar nan ta yi kyau. Hakika na yaba da wannan kwalliya." Bayan mun tafi, mun zo daidai gidan da za a yi kamu ya ajiye ni, na faɗa masa lokacin da zai dawo.
Na ji daɗin haɗuwar da muka yi da ƙawayena na secondary school da waɗanda na daɗe ma ban gani ba. Sai tuna baya ake yi, wasu har da yayansu. Muna cikin tashewa bayan kamu, Muhammad ya aiko in zo. Amarya ta ce dan Allah karki tafi da wuri, haba ta kwara, ana hira ya bari ma kai ki. Na ce gaskiya sai dai ki yi haƙuri, ba zan wahalar da shi ba, ya riga ya zo, ba zai ji daɗi ba, sai dai in ce da dai ban ce ya dawo ba ne. Ta ce wai ke ta kura da gaske kike? Kin yadda yaya Faruk sai wani ji kike da Mahmud? Duk maganar da nake miki tun muna makaranta baki ɗauka ba. Na ce zan haɗa ki da Mahmud, na ce ke ‘'yar adawa ce, ya hana ni dawowa bikinki. Ta ce ‘'yar adawarsa? Ni ba ‘yar adawarsa ba ce, ina tausayin yaya Faruk, kuma dan Mahmud ya ce karki zo bikina sai ki ki zuwa? Na ce tsaf kuwa, ni ba na tsallake umarninsa. Ta ce to Allah ya yi miki, abin naki ya zama ciwo. Cikin dariya na ce to in san Mahmud ciwo ne, ba na fatan ya warke, gara ma mutu da shi. Baki kawai Hauwa ta taɓe ta ce mu je, karki ce na shanya shi a gidawowa gobe. A waje sun gaisa faran faran, yana mata fatan alƙari. Ta ce dan Allah gobe mu zo fati tare da shi, tunda dai get together ne. Ya ce in dai za ta zo get together, ko baki inviting ɗina ba, kin san dole ne sai na zo. Ta ce to mun gode, Allah ya kai mu naku. Da sauri ya ce amin ya Allah. Ya dube ni ya ce ya baki amsa ba? Ya ce tunda kai ka amsa ai ya isa haka. Ya ce ni na fi son taki aman ɗin ko a amsa da bakin mala'iku. Hauwa ta ce gulma ce, ta riga kowa amsawa. Ya ce don Allah jamu mu tafi, ka ƙyale ta, ke dai ki je ki ji da bakin ki. Muna ta hira ina faɗa masa na ga ƙawayena da na daɗe ban gani ba. Na ga ya tsaya ƙofar wani gida a Lamiɗa Crescent. Yau a rama kura aniyarta, mun biyo ta ƙofar gidana, sako ki ga gidanki. Na ce Mahmud, magariba fa ta wuce, ka bari ma zo wani lokaci. Ya ɓata rai ya ce bai yarda da ni ba ne, zan sace ki ne? Da na ga yayi fushi sai na ce to mu je, abin ai ba na ɓata rai ba ne. Idan na hon yaron gidan ya zo ya buɗe da wuri, ya buɗe gate ɗin muka shiga. Gidan flat ne, amma ko a waje ya tsaro. Bare da muka shiga ciki, tsarin nasu ya mun dole ya baka sha'awa. Da ganin gidan ka san na gogaggun 'yan boko ne. Na ce kai, amma tsarin gidan nan yayi kyau, kamar ba a garin Kano kake ba. Ya ce to shikenan, tunda gidan yayi miki, amma da bai miki ba sai na sake wani. Na ce a'a ba, ko hasidin iza hasada ba zai kushe wannan gidan ba. Ya ce to ko ya kushe ma, tunda wadda za ta zauna a gidan ta yaba, ina ruwana da shi. A hannun kujera na zauna, ya ce zauna sosai mana, kamar wadda ake kora. Na gyara zama, yaron gidan ya zo ya gaishe ni, ya ce me za a kawo? Mahmud ya ce je ka kawai, baka ganin uwar ɗakin ka ce ta zo, wannan ai aiki na ne. Ya sake risinawa yana gaisuwa ta musamman tare da fatan alkhairi. Na fito da kuɗi 2000 na bashi, ya ƙara godiya ya fita. Mahmud ko ya shiga kicin ya haɗo min kaya cike da tire, na tashi da sauri na karɓe shi. Sai ka ce ba uwa, ai da ka kiran da sai na ɗauko da kaina. Lemu ma kawai zan sha, na ci abinci a gidan su takwarata. Ya ce in dai baki ci ba, zan yi fushi kuma na daina cin komai idan na je wajenki. Ya ɗauko cikin kwaf, wai zai bana a baki. Na kawai da kai na ce Mahmud, sai ka ce wata jaririya? Ya ce wonderful, ashe haka kika iya kiran sunana? Kai, baki taɓa faɗa ba sai yau, dan Allah ɗan ƙara faɗa. Sai na ce dakta. Ya ce dan Allah na ce fa, kamar ke kika raɗa min sunan nan. Har cikin ƙwalƙwalwa ta na ji kiran nan. Da ya ga dai bani da niyyar faɗa ya ce da na gama nan tare, sai na ji ina ma an yi bikin mu. Na ce dan Allah ka tashi mu tafi, ni ba na son wannan zancen. Ya ce to faɗi irin wanda kike so. Sai na ga ya miƙe ya ce kin ƙi cin abincin da yawa, to bari mu sallar isha'i mana sai mu tafi. Na ce ka je ka yi, sai na je gida zan yi. Yau alwala ya zo ya matsa min a lallai sai na zo mun yi sallar tare. Nan yake ce min haɗa sallah fa ba kyau, wai haka mata suke idan ana biki, sai su haɗa salloli ba tare da sun yi su a kan lokaci ba. Sai na ce masa a ka yi taka, ni tawa har gobe duk na yi ta a gaba. A lokacin sai ya gane abin da nake nufi ya ce to ta sauka lafiya. Ya tayar da sallah, wata envelope a gefen kujerar ta ɗau hankali na, hotuna ne a ciki, na ɗauka na buɗe gabana ya buga ba adadi ganin hoton mace. Na gama duba su tsaf, ina ƙoƙarin buɗe wasiƙar ciki, na ji Mahmud ya sako hannu ya ɗora kan wasiƙar. Na dube shi raina a ɓace, na ce wace ce wannan? Ya ce sanyi sanyi sarauniya, ƙanwata ce Haddama, wadda kaftin ke so, ita ce ta bani ta ce in kai masa. Na ajiyar zuciya na ce ai na yi zaton naka ne, amma fa ba kwa kama. Ya ce na fita kyau ko? Ban san inda ta ɗauko muni ba, kamar ba a gidanmu ba. Na ce ai ko ita ma ba mummuna ba ce.
Na ce masa to bari in ɗauki guda ɗaya. Ya ce wannan na aike ne, ki bari zan haɗo miki nasu ga baki ɗaya. Na ce to shikenan, tunda ka yarda da sallar mu tafi. Ya ce kai Jidda, ni na rasa saurin da kike yi, mu je, na gode ma da kika shigo. To fa, Yaya Faruk ya dawo ya ce min ba zai sake komawa Lagos ba sai an yi bikinmu. Ya zo mu shirya abin da ya kamata a yi. Hankali na ya tashi, dole fa na yi saurin ɗaukar mataki kafin ya yi wasu baba zancen, ni na riga shi. Kawai na fito na faɗa masa gaskiya, barin kashi a ciki baya maganin yunwa, balle na samu dai na lallaɓa mu rabu na huta. Na san dai abu ne mawuyaci amma dole ne na gwada sa'ata. Na sha alwashin yin ƙunar baƙin wake na faɗa masa, amma abin haushi gashi a gabana, kwarjininsa ya sa na kasa faɗa masa, maganganun da na shirya ma sun suɓuce. Ko dai rubuta masa zan yi, ga Mahmud ya dame ni, me ake ciki, ko ya turo iyayensa. Ina wannan tunani, Aisha ta shigo da jakata a hannunta jiya, na manta ta a gida ne, shine na aika lalle a kamun, saboda hotuna ne da muka ɗauka da Mahmud ranar ɗaurin auren Bello. Ya kawo min, na bar shi a cikin jakata. Ya ce amarya ashe kin fara riƙe jaka ban sani ba, ki ce sayan jaka ya kama ni. Ya miƙa hannu zai karɓa ya ce mu ga me zan samu a cikin jakar 'yan mata. Da ya saurin cewa ba ta bace ba, ta anti Jidda ce. Ya ce au, ki ce ma jakar da za a fi samu ce. Ya dube ni yayi zaton zan hana shi buɗewa saboda neman magana yake. Ganin tun zuwansa nake share shi, ita dai Aisha da ta ga ya karɓa sai ta shige cikin falon Anti Amina. Na yi banza da shi, so nake ya buɗe, Allah ya sa ya ɗauko hotunan na samu ƙofar da zan yi masa magana. Ya ce ba komai sai kayan kwalliya. Kwatsam har zai rufe, sai ga hotunan gabana ya faɗi lokacin da na ga yana dubawa. Fuskarsa kamar baƙin hadari don fushi. Ban taɓa sanin Yaya Faruk yana da zuciya ba sai yau. Har wani huci yake yi don ɓacin rai. Ya ɗago bayan ya gama gani, ya dube ni na sauri na sunkuyar da kaina ya ce, ki ɗago kawai ki dubi tsabar ido na ki ce min abin da nake zargi gaskiya ne. Oh, shi yasa naga kin canja min? Ni dama tun ganin da ne masa a asibiti, na ji bai kwanta min ba. Ya ce good, me yake nufi da ni kenan? Ka gafarce ni yaya, ina son ka yi wa magana ta kyakkyawar fahimta. Ni fa tun farko ban taɓa yaudarar ka ba. In ka tuna fa, ni ba ranar da na taɓa cewa zan aure ka. Ina son ka ne a matsayinka na ɗan uwana, jini na, amma maganar aure ni babu ita a tsakaninmu. Yadda ka min tsawa ce ya isa haka. Wannan ke kika sani, bayanin ki na rainin hankali ba shi zai sa na rabu da ke ba. Duk abin da zaki sai kin zama matata. Na san hanyar da zan bi da ke, tunda na lura abin naki rashin mutunci ne. In ce ko ba ke kike da iko da kanki ba. Ni ma na fusata ganin ina lallaɓa shi yana wata masifa na ce, duk abin da za ka yi ka je ka yi, tunda kai kake da iko da ni. Aure na ce ba na yi, sai na ga wanda ya isa ya sa ni in yi dole. Ya ce, za ko ki ga wanda ya isa.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
To masu sauraro za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.